Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Ni ne naku Biwo Ungogo Technology. Yau bidiyon namu, insha Allahu, za mu koya muku wata hanya wadda yake wannan hanya sabon updating ne. Idan wani ya san shi, wani bai san shi ba, saboda shi ilimi baya karewa. Wannan hanyar da za mu nuna muku, za mu koya muku yanda za ka dinga yin BVN, kana yi ma mutane BVN kana samun kuɗi. Dalilin wannan bidiyo namu, wani bawan Allah ne ya mun tambaya kamar haka.
Sannan kuma idan da wani kamar wani update, wani abu dai na karuwa haka, insha Allah sai a sanar da ni in wata harkar ta karuwa. Saboda ina dan yin harkar kayan accessories ne, sai da kayan charger, Bluetooth da kuma sauran kayayyaki na waya, screen guard da sauransu. To a gurin da ina dan yin kati irin na Moniepoint da kuma sauran abubuwa da haka da suka dan shafi online. To idan akwai wani abu da na ci gaba da aka samu, to insha Allah sai a sanar da ni, a shirye nake da karɓar shi insha Allah.
Sannan na biyu, za mu nuna muku hanyar da za ka dinga nemo ma mutane BVN ɗinsu idan ta ɓata. BVN, idan aka yi BVN sau ɗaya ba a yin sau biyu, yadda ka san National ID card haka take. Idan aka yi BVN sau ɗaya ba a yi sau biyu, wannan wadda ta ɓata ita ce za ka nemo. Saboda haka za mu nuna muku hanyar da idan mutum yana da BVN ya zamanto ta ɓata, ko gaba ko baya ba shi da ko ɗaya, ba yanda za a iya nemo ta. To insha Allah a cikin wannan bidiyon za mu nuna muku hanyar da za ka bi ka nemo ma mutum BVN ɗinsa da ta ɓata, ka yi masa wannan aikin ya biya ka. Wasu suna wannan aikin ₦2,000, wasu suna wannan aiki ₦5,000, wasu suna yin ₦3,000. BVN abu ne wanda yake wato mai mahimmanci. Saboda haka ba a yi sau biyu, idan ka yi sau ɗaya shi kenan, ka riƙe abinka da kyau kai zamanto abinka ya salwanta. Haraka irin wannan tamu ta technology abu ne wanda yake yanzu a zamanance ya zamanto abu na ɓoyayyeniya. Duk abin da mutum ya samu na samun kuɗi baya so ya sanar. To insha Allah shi yasa muka ga ya kamata wannan bidiyo mu zo mu sanar da abubuwan da suke faruwa a technology. Idan Allah ya kore maka da wata hanya da kake samu, ya kamata kai ma ka koyar su ma wasu su samu. Ilimi baya ƙarewa. Abin da za ka yi shine, idan kana buƙatar koyon wannan kasuwanci, kai ƙoƙari ka yi mana magana a wannan phone number ɗin, sannan kuma ka ajiye mana wanihin sunanka da sunan baba da sunan kaka da BVN da phone number da Gmail, sai ka tuntuɓe mu a wannan namba mai magana da kai. Za mu yi maka rijista a duk inda kake a faɗin Najeriya. Wannan hanya matasa damar ku ce ta samun kuɗi ƙwarai da gaske. Ina tabbatar maka a wata za ka iya samun ₦50,000 da wannan sana'a, kai fiye da haka ma ana samu akan wannan sana'a. Saboda haka matasa, ku yi ƙoƙari ku kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin kai ma ka samu rabonka. Na gode, ni ne naku Biyu Ungogo, Allah saka da alkhairi.